Ba wani abin kyama ne da za ka ji wasu na ce ai an yi abin da ya kayatar sai ce Allahu akbar, ba za a tafi ba. A'a, a ce Allahu akbar in ana so, in kana so ka yi tafi. Manzon Allah ya yi tafi a wajen koyarwa, ya koyar da matan sai na wasu haru hakaza wa hakaza wa hakaza hakaza wa hakaza wa hakaza. Kowanne ya inganta manzon Allah ya yi. Na'am.
فمكث 29 ثم دخل على نسائه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba ila'i fiqihi ne ba, a ila'i ne lugawi. Na ƙaurace muku kwana 29, ma'ana wata guda. Saboda haka yanzu na dawo na shiga zuwa iyalansa bayan cikar kwana 29.
قاله عليه الصلاة والسلام جوابا لسؤال عمر حين سأله أطلقت نساءك.
Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi dan ba da amsa ga Sayyidina Umar sanda ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka saki matayenka ne muka ga ka dawo ka tare ka ƙaurace musu har tsawon waɗannan kwanaki? Sai manzon Allah ya ce masa la, ba sakin su ne ba, walakin ni alatu minhunna shahran, sai dai ne musu alƙawarin na ƙaurace musu ne tsawon wata guda.
رواه البخاري ولفظ له ومسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga Sayyidina Umar dan Khattab, shi kuma ya same shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.